Waɗannan duk za a haɗa su, abin da ya shafi su tumatiri, irin su goba, irin su kankana, irin su ayaba, su ne aka so kamar cika cikinka da su. Su ne cimakar, su ne abincin. Waɗancan kawai waɗansu abubuwa ne waɗanda aka ce mu ci su kaɗan kaɗan.
Su taimaka.
Su taimaka, amma waɗannan su ne cin abinci. To a nan ake martsaka su, ake zuƙa a jikinka, a ware wa ƙashi nashi, a ware wa fata tashi, a ware wa hanyar kewayawar jini a jikinka, a inganta jini, a gyara shi, a kori dukkan wasu ƙwayoyin cututtuka da ke addabar tsakanin ƙashi da tsoka da jijiya.
Shi fa carbohydrate misali a wani aji yake?
Shi carbohydrate yana cikin ajin da yake sa wa mutum ƙarfi da kuzari. Shi yasa ake cewa kada mu sha fura mu tafi mu je mu kwanta. So ake da ka sha fura ka tafi gona, ɗauki fatanya.
Pharmacist Sadi Haruna, a wannan gaba cutuka suna ta damun al'umma, musamman mu duba ƙasar mu ta Malam Bahaushe, wanda za ka ji musamman in shekaru sun tafi ana ta maganar ƙashin mutum ya ta ciwo ko ya rankwafa ko ciwon baya da makamantansu ko ciwon gaba. Shin me yake jawo waɗannan matsaloli?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amalai Bashir Gasau, yawanci abin da muka sani da yake kawo waɗannan matsaloli, wato abubuwa ne ake barin su, ake cewa turan gini a turan zane. Wato yanayin cimaka takan haifar mana da wannan matsaloli tun a baya. Sakamakon haka yakan sa a kamu da wannan ciwo na ƙashi, tanƙwarawa, kasa taka ƙafa da shauran makamantan waɗannan abubuwa. Majority dai babban abin da yake kawo shi gaskiya cimaka ne. A cimaka a nan muke barin waɗannan abubuwa, in dai ba wai karaya ba ko targaɗe ko mutum ya faɗo daga sama ya goce, in dai ba wannan ba, to yawanci a cimaka ne muke barin wannan lamari ake samun wannan problem ɗin idan girma ya zo.
Shin ya cima ta ɗan adam ya kamata ta kasance?
To, cima ta ɗan adam yadda ya kamata ta kasance kan abin da ya shafi ɓangaren ƙashi, mun san dai akwai sinadarai da yawa da tsirrai da suke a doron ƙasa waɗanda suke taimakawa ƙasanmu wajen samar da isasshen inganci domin mu girma da su. Idan Allah ya baka yawan rai, to wannan sinadari na ƙashin mu tuna shi ne da ake kira da frame. Ma'ana frame shi ake kira da abin da yake ɗauke da dukkan gangan jikin ɗan adam baki ɗaya. Wanda za ka ga samun ƙarancin wannan abin da yake kula da wannan ginshiƙi ko frame ko kuma ƙasusuwa na jikin ɗan adam yake kawo wannan problem. Musamman abin da ya shafi ganyayyaki. Idan muka ɗauki irin su alayyahu, irin su kuka ɗin nan da muke ganin cewar abincin 'yan ƙauye ne.
Wanda ake tuwo da ita.
Ka ci tuwo ka sha miyan kuka, kana ganin wannan kukar aba ce wadda take ɗauke da wannan muhimmin sinadarin da ake ce masa calcium a turanci. Ma'ana sinadarin da yake gina ƙashi. Irin su alayyahun nan, irin su madarar shanu ɗin nan duk da ake ganin Fulani suna zuwa da ita, a ba su da ita ta yi ta yi kumfuna tana komai suna komawa da ita. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda a yanzu a shekarunmu na lokacin da na uwa ya fara barinmu, ya kamata a ce duk muna samun waɗannan abubuwan muna gina jikinmu, sai mu bar su.
Misali, ban katse ka ba, shin yanzu za ka ga mafi yawanci rayuwar mu an fi amfani da abin da ya shafi carbohydrate ko protein da makamantansu. Shin me ɗan adam ya kamata ya fi amfani da shi wanda zai zama shine zai inganta masa lafiya?
Eh to, wannan idan ka koma ɓangaren su carbohydrates, protein da sauransu, daman ai masana kiwon lafiya sun yi tataccen bayani akan yanayin structure ta abinci suke. Kamar
Fasali na harkar cimakar ke.
Fasali na harkar cimaka. Idan muka ɗauko tun a karatunmu na mataki na biyu bayan mun bar firamare, a mataki na biyu, ma'ana mun shiga sakandare, a nan ana koya mana ma wasu classes na abinci.
Rabe-rabe ke.
Rabe-rabe na abinci. Wanda waɗannan rabe-raben na abinci ana buƙatar cewar wannan mu tsaya mu riƙe shi, shi zai kula da jikinmu.
Ya yake wannan rabe-rabe?
To yadda yake, misali idan ka ɗauki wani pyramid da muke yi, wanda za a ga kamar triangle ne. Wannan triangle ɗin nan yana tsaye a haka, misali kamar yadda na maka haka. To wannan triangle ɗin sai ka kasa shi gida uku. Akwai Percentage na farko, akwai percentage na biyu, ka duba percentage na ƙasa za ga yafi yawa. Da farko ɗin nan aka ce mu yi amfani da abin da yake mai maiƙo.
Protein kenan.
Protein kenan, abin da ya shafi maiƙo, mai ne, madara, irin su nama da shauransu.
Su nama, kifi, Ƙwai.
Su ne aka ce mu ci wannan mafi ƙanƙanta.
Kaɗan kenan.
Eh. Shi kuma kaso na biyu sai aka ce to mu bi shi da protein nan. Wancan fat ne, maiƙo ne. Wannan na biyu aka ce mu bi shi da protein. Shine kaman kwai ɗin da kake faɗa, shine kaman kifi, kaman nama da shauran makamantan waɗannan abu.
Kamar me?
Da protein ɗin muna da kala biyu ne. Akwai waɗanda suke ɓangaren dabbobi, da kuma wanda muke da su ɓangaren tsirrai. Sannan akwai kashi na ƙarshe na ƙasa. Aka ce shi kuma mai amfani da abin da ya shafi ganyayyaki. Shine percentage za ga kaso 75 kenan a cikin ɗari. Ganyayyaki. Abin da ya shafi irin su alayyahu, irin su yakuwa, irin su lansir, irin su salad nan da ganye, irin su ugu. Ga su nan bila adadin Allah ya hore mana su, mu amfani da su.
Su fa 'ya'yan itace a wani aji ɗaya to na?
Sai na can ƙasan. Sai na can ƙasan, wanda shi ne aka ce mai amfani da shi mafi yawa. Su ne ɗanyen kaya wanda za ka ci ba ma sai an dafa ba.
Kamar me?
Kamar fruit. Fruit ɗin nan duk za a haɗa su, abin da ya shafi su tumatiri, irin su goba, irin su kankana, irin su ayaba, su ne aka so kamar cika cikinka da su. Su ne cimakar, su ne abincin. Waɗancan kawai waɗansu abubuwa ne waɗanda aka ce mu ci su kaɗan kaɗan.
Su taimaka.
Su taimaka, amma waɗannan su ne cin abinci. To a nan ake murtsaka su, ake zuƙa a jikinka, a ware wa ƙashi nashi, a ware wa fata tashi, a ware wa hanyar kewayawar jini a jikinka, a inganta jini, a gyara shi, a kori dukkan wasu ƙwayoyin cututtuka da ke addabar tsakanin ƙashi da tsoka da jijiya.
Shi fa carbohydrate misali a wani aji yake?
Shi carbohydrate yana cikin ajin da yake sa wa mutum ƙarfi da kuzari. Shi yasa ake cewa kada mu sha fura mu tafi mu je mu kwanta. So ake da ka sha fura ka tafi gona, ɗauki fatanya, da ka ci tuwo tafi gona, da ka ci tuwo ɗauki aiki je ka singa, kada ka ci ka je ka kwanta. Abin da ake buƙata kenan.
Misali shi a wani mataki yake? Ma'ana ana buƙatar a ci shi da yawa ne ko shi ma sai
Shi ba a buƙatar a ci shi da yawa sosai yadda ya kamata. Eh.
Misali dangane da wannan bayani da kai, wace shawara za ka ba wa masu kallon mu a wannan gaba?
To masu kallon mu a nan ina ba mu shawara, ko kuma in ce ina ba wa kanmu shawara baki ɗaya. Lalle abin da ya shafi ƙashi mu dinga kula da shi, mu dinga lura da shi. Haka kawai ba za ka girma ka dinga tankwarewa ba, ba tare da ka rasa wannan sinadarin da ake kira calcium ba, wanda yake gina ƙashi. Wannan sinadari na calcium, alhamdulillah, Allah ya kawo mu zamani, kamfaninnika ga su nan irin musamman Tasiri International Pharmaceutical Company, kamfanin da yake ƙasar China, wanda ya mulmula wannan calcium ɗin na adadin ƙididdigar da manya-manyan makarantu da suke kula da harkar cimaka ta duniya, wanda sun ce adadin misali sinadarin da kake da buƙata na ƙashi domin ƙashinka ya zauna lafiya, kaza za ka ci. To sun samar da wannan adadin wanda za ka ci a rana. Idan ma an biyo ka bashi, ma'ana baya baka ci har ya fara tambayar ka cewar ƙashinka ya fara ciwo, to gashi za ka ci adadi kaza. Ka mayar da wanda ƙashinka yake da buƙata, sannan kuma ka samar da wanda ka rasa a cikin ƙashinka ake bin ka bashi, wanda har ƙashinka ya fara tambayar ka, ko mutane su nuna ka ka tankwara, ko kuma kai ka fara cewa gwiwa ta ciwo, ƙoƙon baya na ciwo, kunsugu na ciwo, ƙwadangwaro na ciwo da sauran makamantan waɗannan abubuwa. Insha Allah in dai za a mai da hankali akan waɗannan abubuwan, ko musamman a tuntuɓe mu a cibiyarmu da take a Ƙofar Famfo, inda ake samar da wannan maganin tun daga China, ana duro shi a kawo shi hannun mutane za su amfana da shi. Sai dai ka buɗe kwalba, ɗauka kawai ka haɗiya ka sha, ka samar da isasshen calcium a jikinka. In ana bin ka bashi, ka biya, in kuma ba a bin ka bashi, ka ci gaba da maintaining ɗin jikinka, ka zauna cikin ƙoshin lafiya.
To,
Assalamu alaikum.